Wani in ka gama da shi sai ka ji ya ce maka cararas.
To a cikin fina-finan da kai, wanne ka fi so? Kamar fina-finai nawa kai yanzu? In today's video, we are introducing you a great politician, a promoter, a veteran actor, but you hear more from his mouth. Kamar a character kana yawan fitowa a character mutum mai son kuɗi kamar a Labarina. Me yasa ka fi son wannan character?
La ga sabo ce sabo sabon kashi ba mai ƙauna ka sai gudaje. Sunana Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi sani da Baba Dan Audu.
Hello viewers, you are welcome to another exciting episode of Visual News. My name is Ambassador Nana Fatima Awal Shu'aibu. If you are new to this channel, you are watching Visual News, where we unveil hidden talent through the lens and pen. In today's video, we are introducing you a great politician, a promoter, a veteran actor, but you hear more from his mouth. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yallaɓai, masu kallon suna so su san sunan.
Sunana Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi sani da Baba Dan Audu.
To a ci za ka yi faɗa masu kallon mu kamar fina-finai nawa kai yanzu?
Wallahi na yi da yawa, wanda gaskiya ba zan iya cewa ga iyakacinsu ba. Amma dai considerably an yi, ana kuma kan yi. Saboda haka an yi.
To a cikin fina-finan da kai, wanne ka fi so?
To a so dai ni dukansu ina so. Amma su ‘yan kallo kowa da wanda yake so. Saboda idan ka haɗu da mutum sai ka ji kusan wanda yake so ko kuma wanda ya burge shi ko wanda ya zuciyarsa shi yake faɗi. Wani in ka gamu da shi in ka ji ya ce Baba Dan Audu, to shi Labari Na yake so ko kuma Labari Na ya tuna. Wani in ka gamu da shi wataƙila ca zai Dila, wataƙila can lokacin da muke shiri na talabijin na Lale Dila ɗan haya shi ya tuna, saboda haka shi yake so. Wani in ka gamu da shi sai ka ji ya ce maka cararas, ni kuma in ce kai tarmis kai. Duk wani shiri ne can da muka yi a lokacin muna shiga sharaba shanu a NTA. Wani kuma in ka gan shi sai ce la ga sabo, ce sabo sabon kashi ba mai ƙaunar ka sai gudaje. Kin ga shi baya da ƙura yake so. To duka dai duk abin da mutum ya ji shi ya fi ƙauna a tattare irin abubuwan da na yi, za ga su shi yake zuwa zuciyarsa idan an haɗu da shi. Amma ni to me gaskiya, well, daga baya bayan dai gaskiya babu kamar Labari Na a cikin wa'anda nake jin cewa eh ya sun yi min.
To Baba Ɗan Audu, na ga kamar a character kana yawan fitowa a character mutum mai son kuɗi kamar a Labarina. Me yasa ka fi son wannan character?
Saboda kowa ma irin character yake so. Waye bai son kuɗi? Ai ba wanda bai son kuɗi. Kin ga da kuɗi da abinci, wala ba wanda bai san su. Duk in ka ji mutum ya ce maka ka cika son kuɗi ko ka cika son abinci, raina ki wayo, raina ki ya raina miki wayo ne. Ai kowa na son kuɗi kuma kowa na son abinci. To kawai dai su dai ita rayuwa da ke ji da gani, wani idan yana son kuɗi, in yana son kuɗin yana neman kuɗin, idonsa rufewa yake. Haka shi ma wani idan yana jin yunwa idonsa rufewa yake. To saboda haka kowa da yadda abun yake zo masa, amma dai kowa yana so, sai dai wani ya fi wani, wani yakan rufe idanu a lokacin da yake son abin da yake so.
Baba Ɗan Audu, za ka yi faɗa wa masu kallon mu wani abinci ka fi so?
Ni abinci wanda ya samu sanda nake jin yunwa shi na fi so. Eh mana, a to abinci haka tsaya wani kana wani abun nan in ka ji kana cewa baka san kaza baka san kaza, to ashe baka jin yunwa. Yanzu haka ke inda za a ci sai ki ci kin fi son shinkafa ko shawarma.
To Baba Ɗan Audu, kamar fim ɗin nan da na ga kuna ɗauka Goje, na ga shi ma a character son kuɗi ka fito. Shin za ka iya yi wa masu kallon mu misali, a ce yanzu an ce kai character a matsayin ka fito a mai son kuɗi, ya za ka yi?
A'a, ai shi sa na ga miki shi fa son kuɗi kowa na so. Kuma kamar wannan shiri na Goje da muke ɗauka yanzu, ai kin ga ba wata character ba ce da zaka canja, kin ga ai ko ai maka wani gashin baki ko wani gemu na daban a canja character ko a'a, it's just a regular character, amma dai mutum ne wanda ya tafi yawon duniya neman kuɗi kuma kuɗin ba su samu ba, sai yake jin kuma haka dai ya dawo gida. To bayan ya dawo gida kuma sai ya ga irin an ce menene sunansu, irin sandar da take hannunka aka ce da ita kake jifa. Bai ankara ba sai ya ga to ai tun daga Aisha Allah ya sa ba ta yi aure ba, to da a ci gaba da Haka a zauna kwambar duka dai a zo a yi abin nan. To ai gara a ce ya yi amfani da ‘yar dama da ke in Allah ya rufa masa asiri ta samu ta auri mai kuɗi, ai kin ga shi kamar shi ne ke da kuɗi, domin an ji daman da ka zama mai kuɗi da ɗanka ya zama mai kuɗi, gara ‘yarka ta auri mai kuɗi. To irin wannan abin ne ka ai ba wani abin nan ba ne, kowa na da buƙatar shi ma ya samu rufin asiri haka da sauransu. To dan kuma an yi haka ai ba laifi ba.
If you are just watching, you are with Visual Hubs. Always encourage us by liking, sharing, and subscribing. Don't forget to click on the notification button to be notified whenever we drop a new video. To Baba Ɗan Audu, wace shawara kake da ita ga masu son su shiga wannan harkar da wanda kuma suke cikin harkar?
To waɗanda suke cikin harkar, duk abin da ake ji sun ji shi. Sai dai mu ta ƙara haƙuri da junanmu, mu ci gaba da tafiya cikin ƙaunar juna da riƙon amana. Waɗanda kuma suke so su shigo, to ina kira da a yi haƙuri. A yi haƙuri kuma a yi haƙuri. Ita sana'a, duk irin sana'ar da kake yi, idan ka yi haƙuri ka kuma jajirce a kanta, to za ka yi nasara. To amma wani abin takaici, yara matasa yanzu su idan za su shiga sana'a, ba ma ta fim ba, kowace sana'a ce ko aikin gwamnati ne, wai mutum so yake shiga yanzu yanzu ya kuɗi yanzu yanzu. In acting ɗin ne, wani gani yake so yake shiga yanzu yanzu ya zama Rabi'u Rikadawa yanzu yanzu. To kuma Rabi'u Rikadawa wannan shi ma ba yanzu yanzu ya zama ba. Yau da za a gaya maka cewa da Rabi'u Rikadawa zai gaya maka cewar ga tudu da gangara da ya riƙa da kwazazzaban da ya faɗa kafin ya zama Rabi'u Rikadawa da kike gani a yau. A ce to kai ma da ka shigo kana so ka zama actor, sabon actor, za ka bi wa'annan kwazazzabai da tudu da gangare da waye-waye har ka zama, amma za ka zama Rabi'u Rikadawa. Wallahi a ce zai kai, ai gara in canza, gara ma in koma sai da ti da biredi a bakin titi ko kuma akan layi a cikin anguwa. Kin gane? To amma aka yi haƙuri, shi kansa mai sai da ti da burodin in yi haƙuri, ai ga masu sana'a ti da burodi nan wa'anda suka zama mashahurai, suka yi shuhura, suna samun biyan buƙatu da dai wasu abubuwa makamantan irin wannan. To su ma ɗin in kika tambaya zaki samu su ma ai ba yau yau ɗin nan suka zama ba. To kowa zai shiga, gaskiya ya kamata dai ya haƙuri amma ya jajirce, domin it's a creative industry. Magana ake ta ƙwaƙwalwa, me ƙwaƙwalwarka za ta iya bayarwa, me za ka iya ƙirƙira a harka ta ƙwaƙwalwa za ta bayarwa a harka ta wasan kwaikwayo. So in dai kana da abin da zai fito daga ƙwaƙwalwarka kake kana ba da shi, to fa dole a neme ka gobe. Ai harka ce daman kamar yadda na gaya miki, ƙwaƙwalwarka take baka. Mutum ko baya ƙaunar ka, in dai ka iya, sai ya neme ka, sai kuma ya yi da kai. Kuma duk iyawarka, kuma misali in ko baka iya ba, babu yadda za a yi ka matsa mutum wai kawai dan kana nashi ko ɗan uwan shi ko abokin shi ko makusancinsa ya ce wai dole dole sai ya yi da kai. Ba zai yi da kai ba idan baka iya ɗin ba. To shi sanya kawai lalle ilalla sai an dage, an jajirce, an bugi ƙwaƙwalwa, an samu abin da za a iya baiwa 'yan kallo, sannan kuma sai an yi haƙuri har ya zuwa lokacin da Allah zai yi mutum i zama i zama.
To Baba Rabi'u, a taƙaice dai a matsayinka na magidanci, wace shawara kake da ita ga iyaye?
To iyaye, shawarar dai ita ce su dage su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Duk wata matsala da ake samu a yanzu akan tarbiyya ta 'ya'ya, in kika dube ta za ki ga matsala ce ta samo asali daga iyaye. Iyaye yanzu ba sukan watsar da nauyin da Allah ya ɗora musu. Wato na taɓa zuwa wata anguwa muna ɗaukar shiri kamar yadda muka zo nan cikin anguwa ne. To anguwar akwai wani ɗan daba a gidan. Muna cikin aiki, idan ya shigo ba za ki ji muna silent silent a gidan Allah ku shiru. Shi ba mu da doka a kansa. Duk sanda ya keto ya shigo gidan, to sai dai mu mu tsaya mu jira shi sai ya gama ɓurintunsa. Bai kuma shigowa sai yana jin yunwa. Mu kuma kawai yana ganin shi yana haka, da kanmu za mu riƙa ala buɗa, ala buɗa, shi ala buɗa, ala muna ta irin masa jinjina, saboda dai in ya gana zai iya ce a tashi. Kin ga kuma dole mu tashi. To muna ganin ya gama ce ala buɗa, ala buɗa, mu ta yi masa jinjina, ya shiga kicin ya buruntu abin da ya samu ya samu, ya ci ya gama abin da ke duk tsaya muke sai ya gama tafi. Wata rana sai na tsaya sai na kalli wannan, na ga har iyayen gidan, har iyayensa, mutanen gidan, kowa tsoron sa yake ji.
Sai na tsaya na ce, to yanzu fa wannan halitta ce wacce lokacin da aka haife shi yana jariri a cikin tsumma, ai abin tausayi ne. Ana tafiya, ana tafiya, to ya aka yi a wannan abin tausayin ya zama abin tsoro? Akwai inda layin ya tsinke a wani guri. Domin in ka tafi da shi a abin tausayi, a abin tausayi, ka taso har aka tafi kana jin tausayin nasa, ba za a taɓa tsinkewa ba, a haka za a tafi har ya kai ga waye gari ya gane eh, tausaya masa kake, taimakonsa kake yi. To kuma shi ba zai zama ƙato kaman wannan sannan shi kuma ya azabtar da kai ba. So amma in dai wayar ta tsinke a wani guri ba a jona ta ba, to ka sake shi ne ya tafi war. To daga baya fa in ya dawo, in ya kalle ka, bai san da kai ba, bai san wancan tausayin ba, bai san waye waye, saboda kai ma baka tausaya masa ba. Ai akwai wani abu za ka ji yara wato ba uban da ya isa. Kin ga wannan kalma? Ana ganin ta kamar jinta kawai it sound a kai, ba uban da ya isa. In kika ji yaro yana cewa ba uban da ya isa, ai da gaske yake, shi ma nasa uban bai isa ba ne. To shi ma uban nasa ai gani kawai ya girma. Bai koya, bai bashi ilimi, bai koya masa sana'a ba, babu makwanci mai kyau, babu sutura, wani ko da sallah bai iya musu. To kawai sai ya ga ya girma. Sana'an ma in yana wata sana'ar sai ga cewar watakila kawai shi ya koyi sana'ar a cikin anguwa, kawai a cikin abokanai, gurin da yake zama har ya zama abin da ya zama har ya muna. To saboda haka akwai uban da ya isa, uban shi dai bai isa ba. Kin ga ba wanda ya isa. To haka abin yake. To saboda haka duk inda iyaye suka riƙe su ko kuma suka tsaya suka sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, to biiznillahi ta'ala su ma 'ya'yansu ba za su gagare su ba. Saboda me? Saboda ai shi Allah baya alƙawari ya saba. In dai Allah ya ce kayi kaza zan maka kaza, to in kai zai maka. Wannan shine.
Baba Dan Audu, mun gode.
Ni ma na gode.
For our viewers, Visual Youth is not a charity organization. It unveils hidden talent through the lens and pen. If you have a talent that you want to expose it to the world, contact us on the address written on the screen. Don't forget to like, share, and subscribe to Visual Youth. See you in our next video. Bye. One, two, testing mic. For our viewers, Visual Youth is not a charity organization. It unveils hidden talent. It unveils hidden talent through the lens and